Ai kai ba Soja Boy bane, soja girl ne. Na mace ne kai. Dan daudu tsinanne la'ananne wanda ba zai taɓa gama da duniya ba. Wai kai me matsalar ka da 'yan fim?
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, wata jaruma a masana'antar Kannywood ta fito ta mayarwa da Soja Boy wani zazzafan martani akan kalaman da ya fito yake yi akan jaruman masana'antar Kannywood, wanda babu shakka a halin yanzu Soja Boy ya yi musu kuɗin goro, ya bayyana wani abu wanda mutane da yawa sun ji haushi. Hakan ne sa wannan jaruma a masana'antar Kannywood ta fito ta ragargaji Soja Boy, kamar yadda za mu saka muku cikakken bidiyon nata ku saurara ku ji abin da ta bayyana. Wanda idan ba za ka manta ba, a yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ta tsokaci akan irin abubuwan da Soja Boy ɗin yake faɗa akan jaruman Kannywood. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin mu kawo muku cikakken wannan bidiyo ku saurara. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a halin yanzu wasu daga cikin jaruman Kannywood sun fito sun fara mayarwa da Soja Boy martani akan kalaman da ya fito ya a kansu, wanda babu shakka a yanzu haka rikici yana ta faruwa a masana'antar Kannywood, ba don komai ba illa shinkafar da aka raba. Hakan ne ya jawo wannan cece-kuce gaba ɗaya a masana'antar Kannywood. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan bidiyo ka saurara ka ji irin martanin da wannan jaruma ta tura zuwa ga mawaƙi Soja Boy. Muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Yawwa Soja Boy. Ai kai ba Soja Boy bane, soja girl ne. Na mace ne kai. Dan daudu tsinanne la'ananne wanda ba zai taɓa gama da duniya ba. Wai kai me matsalar ka da 'yan fim? Ya ce yayi sojan sama. Ka ce kayi na ƙasa, amma har yanzu jaki ta zuge kake ɗaura, don har yau baka isa ka sa belt ya riƙe ma kuku ba saboda aikin kakin baya so. Sannan su waye suka fito da kai? 'Yan fim ne suka fito da kai. Idan ka ci kaɗan halak cikin uwarka da ubanka, yau mu ganka a duniyar Amerika, ka tafi ka nuna mana shege ne kai, ka je ka yi waƙa, dillalin tsirai. Kai da dangin ku du ka riga ka sa musu abin kunya, sun rasa yadda za su yi su rayuwarsu. Ka daina shafa mai, ka daina bleaching, ka ga za ka ganu. Ai mu ne muke ja da kai, amma du sa'a sasa, sa'a bala, sa'a da muzango, su mai shadda, su Naziru, su Aminu Saira sun ci uwarka, su Alijita sun tara, sun kuma tarawa, sun kuma tarawa, shine kake hassada. To ka nuna mana mana suwaye matsiyata a dangin naka wanda aka bamu mu basu. Dufa wanda ya isa shi yake maula, sannan a ɗauka a bashi. Ka je ka sai shinkafa, ka sai taliya, ka raba danginku, ka goge musu baƙin cikin wannan sarautar tsiraicin da ka karɓa. Wawawa, sha sha sha, mai fitsarin kwance, tuzurin banza, tuzurin wofi, wanda yanzu ko karuwai aka ɗaga kai babu wata uwarta za ta bari ta aure ka. Mara kunya wanda bai san inda yake mai ciwo ba. Sha sha sha, ɗan akuya mai ɓata uwarsa. Yawwa, muna so mu ga ilimin ka na turancin da kake ji da kake baza kafasitin hauka kana kai wani ne. Tunda ɗan halak ne kai, ka daina waƙa da Hausa, ka yi da Turanci, kuma ka tafi mana ka je ka samu su Davido su waye. Kana ina aka ɗauko shi daga ƙasar waje ya zo ya samu dukiya ya buga mutane ƙwaƙwalwa. Jaki mai fitsarin kwance, kana kwance a cikin zarnin fitsarin naka baka san me ake yi ba, ka dinga zagin yan fim, yan fim, yan fim, dan kaga ana maka shiru. Kai fa baka da kwakwalwar da za ka yi fim ɗin nan. Ka je iya abin tsiraicin nan da kake yi ya ishe ka. Ku kuma manyan mu yan fim waɗanda duka kuka fito kuka yi magana.
Ina ba ku haƙurin ku ja da baya, ku koma ku zauna, ku banda da ni da wannan ɗan ramatin awakan haihuwan kwarin kunya, mu buga da ni da kai. Wallahi ko ni ce muka haɗu gaba da gaba da kai, sai na fyaɗa ka da ƙasa bare su. Ni suka san inda yake maka ciwo, ka ji ko? Kar ka ƙara zagin 'yan fim daga yau. Idan ka ƙara, iya ni kaɗai ma zan ɗaure ka, ba sai sun kula ka ba. Ya matan da yake waƙan tsiraici da su, su za su halaka shi. Kuma ka koma ka je ka ba mahaifiyarka haƙuri na shan wuya haihuwar da ta mata yi haihuwar asara. Ka tar waɗanda iyayensu suke musu addu'a. Du'a waɗannan waɗanda suka yi magana, waye ka gani ba gwarzon namiji ba? Waye ka gani baya zama da lafiya da iyayensa? Waye ka gani bai yi aure bai haihu ba? To ka fita idan yan fim, ka fita daga sabgan mu, na gaya maka. In kuma ka ƙi ji, ba za ka ƙi bari ba. In kuma ka taɓa ganin inda ruwan ido ya kwaɓa laka, ka fito ka yi magana. Ko idan ka taɓa ganin inda majina ta soya waina, ka zo ka yi magana. Ɗan asara.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da wannan jaruma ta bayyana a halin yanzu akan mawaƙi Soja Boy. Haka zalika na san ka ji irin kalaman da ta yi akan Soja Boy, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka Soja Boy ya taro rigimar da ba zai iya tare ta ba, domin a yanzu haka 'yan masana'antar Kannywood gaba ɗaya haushinsa suke ji akan irin kalaman da yake fitowa yana yi a kansu, wanda babu shakka a yanzu haka kuɗin goro yake musu gaba ɗaya, ba tare da ya tsaftace masu tsafta ba, gaba ɗaya yake gurɓata su. Hakan ne sa wasu daga ciki suke fitowa su bayyana irin ra'ayikansu akan wannan mawaƙi wato Soja Boy. Haka zalika wasu daga ciki sun fito sun mayar mai da martani akan maganganun da ya akan jaruman na masana'antar Kannywood. Wanda mutane da yawa a halin yanzu suna ganin cewa idan har aka bar Soja Boy ya ci gaba da abin da yake yi, to tabbas nan gaba zai iya fin ƙarfin 'yan Kannywood. Amma yanzu idan har an dakatar da shi, to tabbas zai dakatu, haka zalika kuma ba zai sake yin irin abubuwan da yake ba. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas jaruman Kannywood su bar Soja Boy ya ci gaba akan abubuwan da yake yi, domin kuwa ba zai daina ba, domin duk wanda ya yi nisa ba zai ji kira ba. Wasu suna ganin cewa abin da yake yi abu ne wanda bai dace ba, haka zalika kuma abu ne wanda 'yan Kannywood ya kamata a ce su taron mai su ɗauki mataki a kansa, domin kuwa ba ƙarfinsu ya fi ba. Dama an bayyana cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, domin a yanzu haka ka san cewa 'yan Kannywood idan har suka haɗu, tabbas sai sun ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan Soja Boy, duk abubuwan da yake za su kawo ƙarshensa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rikicin da yake faruwa a masana'antar Kannywood? Haka zalika wacce shawara za ka bayar akan irin yadda kake gani ya kamata a ɗauki mataki akan wannan rikicin da yake faruwa a masana'antar? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.